Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya yarda, a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo ɗan ƙwarya-ƙwaryan bayani akan amfanin da ciyawar lemon grass take da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka ciyawar lemon grass mafi yawan mutane sun san amfaninta ne kawai a ɓangaren shayi, ma'ana a sa ta a cikin shayi ta yi ƙamshi, a sha a ji daɗinsa a baki. Mafi yawa mutane ta haka kawai suka san amfanin lemon grass. Amma amfanin da lemon grass yake da shi ba iya nan kaɗai ya tsaya ba, tana da matuƙar amfani musamman a cikin abin da ya shafi lafiyar jikin ɗan adam. Babu shakka lemon grass asalinta dai ba ciyawa ce tamu ta kurkusa a ƙasar Hausa ba. Mafi yawa a yankunan Asiya a nan ne inda ta fi yawaita. Daga baya kuma Allah ya albarkace mu da ita. Kun san yanayin yanda nahiyar Afirka take, kusan duk abin da aka kawo aka sa mata karɓa take yi. To sabida haka wannan ciyawa ta yaɗu, ta yi yawa a nahiyar Afirka. Hakan ne ya sa aka yi ta bincike, masana da masu bincike suka yi ta ijtihadi, suna ta ƙoƙari don su gano asalin abin da ake faɗa na amfaninta, da gaske tana yin wannan abubuwan. Larabawa da Turawa da Sinawa suna ta bayanin irin magungunan da take da shi a lafiyar jiki. Wasunmu suna kokwanto, wasu kuma suna tunanin cewa ai wancan nahiyoyin daban da weather su, mu ma nahiyar mu daban da weather mu. Haka ne ya sa wato masana suka yi ta faɗaɗa bincike don su samu tabbaci na abubuwan da take yi game da lafiya. Cikin ikon Allah kuma an yi nasara, an gano abubuwa da yawa, amma a taƙaice zan ɗan taƙaice wasu daga cikin irin amfanunnukan da lemon grass take da shi ga lafiyar ɗan adam. Daga cikin irin amfanunnukan ta, idan har mutum yana shan ta a shayi, takan sa mutum ya yi bacci mai daɗi. Sannan bayan yanayi irin na daddaɗan bacci da takan sa mutum ya yi, tana wato hana wasu sinadarai tasiri waɗanda sukan sa mutum ya riƙa ƙiba marar misaltuwa. Sannan shan shayin lemon grass yana kashe ƙwayoyin cuta, sannan yakan narka kitse ta yanda mutum wanda yake fama da matsaloli irin na nauyin jiki ko nauyin bacci, ko mutum ya tashi da safe yai ta fama da kasala, in Allah ya so ya yarda shayin lemon grass yakan kawar da waɗannan matsaloli cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Sannan tana daidaita suga da yake cikin jini, ya zamana Sigan cikin jinin mutum ba zai hauhawa yayi yawa fiye da ƙima ba, ta yanda zai iya zamantowa cuta. In Allah ya yarda, in mutum yana shan wannan lemon grass. Kuma a sani, a lura, ba wai sai a shayi kaɗai ake shan lemon grass ba, har a cikin abinci ana yayyanka ta. In aka same ta aka daddatsa ta ƙanana ƙanana, za a iya haɗawa a cikin kayan miya a yi abinci da ita, tana dahuwa tai lukub, amma kaɗan ake sawa, ba da yawa ba. Bayan ƙanshi, ta samar da ƙara lafiya cikin ikon Allah, sannan tana kawar da matsaloli irin na hawan jini. Bayan haka kuma, ciyawar lemon grass, daga cikin irin amfaninnikanta, wato tana saita yanayin lafiyar ƙoda da zuciya, sabida a cikinta akwai wato sinadarin potassium, wanda shi wannan sinadari in aka same shi a yalwace a jikin mutum, za ka ga zuciyarsa bata fiye rikicewa ba, haka kuma ƙodar mutum bata fiye samun rauni na aiki ba. Haka kuma, daga cikin irin amfaninnikan da wannan ciyawa take da shi, tana kawar da matsaloli irin na ciwon ƙafa, irin gout haka da yakan samu mutane, musamman masu jiki, masu ƙiba, suna fama da irin wannan matsala. Wato wannan ciyawa ta lemon grass tana kawar da wannan matsala cikin sauƙi da yardar Allah. Kai, a taƙaice dai, ba iya waƴannan ba, ciyawar lemon grass tana da matuƙar fa'idodi da amfani mai tarin yawa, sai dai kawai mu faɗi ɗan iya abunda ya zo mana a taƙaice kenan. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.